Fa'ida ta bakwai, yajibu alal imami an yura'iya halan nas. To, limamai ku ji. Ya wajaba akan liman ya yi la'akari da kar ya manta da cewa mutane ne a bayansa idan ya zo yin addu'ar alkunutu. Wani idan ya zo yin alkunutu yana gani kamar shi kaɗai ne mai buƙata, don haka duk sauran ba da su yake yi ba. Idan ya zo addu'a sai roƙi abin da ya shafe shi shi kaɗai. Ko idan ya zo yin addu'a sai ya yi ta yi, ya yi ta yi, har mutane ba su ma san me yake roƙo ba. Tun wani yana amin, amin, har wani ma ya shiru yana jin haushi yana tsaki. Wallahi ba daidai ba ne. Wallahi ba daidai ba ne. Ni dai tsakani da Allah, in dai ba wanda ya zo mun dole ba, duk wanda na zo bin sa sallah, in na san da cewa zai yi alƙanutu irin wannan mai tsayin da har zai zama an gaji, to ni ba zan bi shi sallah ba. Sallar nafila sai in je in bi wani wanda zai mini ita sallar ya daɗe a cikinta, saboda daɗewa a cikin sallar ya fi muhimmanci akan daɗewa a alƙanutu. Wannan daɗewar minti 30, minti nawa, wani ma ya je ya rubuto ne fa, wanda ya je a wurin Sudais ko a wurin Shuraim ko a wurin wani, sai ya je ya haddace, zo yana taraka kama da larabcin ma bai zauna ba. Wani kuma yana addu'ar shi ma bai san me yake faɗa ba. Ba zan manta ba, tun malamin mu yana da rai, Allah ya ji kansa da gafara, Malam Ja'far yake ga mana a nan, wani limami ya zo, shi kawai ya ɗauka addu'a, addu'a abin da ya zo maka ne, yana Allahumma dammirna tadmira, Allahumma mazzikna tamzika, ana ta ce amin, Allah ka halaka mu, Allah kai kace kace da mu, suna ce amin. Ba duk larabci ne don kaji a cikin an ce fa dammarnahum sai ɗauka, an ce wa mazzaqnahum duk sai ɗauka cewa wannan abun an rarraba musu alheri ne. Allah ya kyauta. Shi sa Shekul Islam yake cewa duk addu'ar da baka gane ma'anarta ba kar ka yi ta. Kawai don da larabci ka ji ana roƙon kaza, ka roƙa da yaren ku kai ma'anar da take cikin, amma kai baka san me ake roƙa ba, kawai kai ta yi haka. Kar ka roƙi Allah abin da baka san me kake faɗa ba. Ka roƙi Allah da yaren da kake ji, saboda da haka ne zuciyarka za ta rinka gaya wa Allah abin da harshen ka ke faɗa. Amma in baka san me kake faɗa ba, ai zuciyarka ba ta faɗa, harshen ka ne kawai ke faɗa. To kuma Allah ya fi mu'amala da zuciya sama da harshe. Fa yad'u fil qunuti bima tayassara min duni italatin wala takalluf. Bai kamata mutum yayi ta takallufi akan larabci, akan wane ne, wani ma ta yin saja'u, wani an fahimta? Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, idza amma ahadukumun nasa falyukhaffif. Duk wanda yake limanci wa mutane ya rinka takaitawa. Fa inna fihim as-saghir, a cikin mamun nan akwai ƙaramin yaro. Yaro ƙarami kuma ba kaman babba ba ne. Wal kabir, akwai dattijo tsoho, shi ko ba kamar matashi ba ne. Wad da'if, akwai mai rauni wanda bai da lafiya ko yana da wata lalura a cikinsa, yana so ya zo sallah amma yana so a yi a gama ya je ya lalurarsa. Wal marid, akwai marar lafiya. Masu raunin nan kala kala ne, akwai mata, akwai tsofi, akwai ango. Kaga wannan in ka daɗe kawa ka san Allah ya isa zai maka. Saboda in ma ka ci shi ya tafi, amaryarsa kuma tana baya, ita ba za ta tafi a sallah ba, kaga ai dole ya ja maka Allah isa. Don haka dan Allah mutane su riƙa takaitawa. Mutum yana iya zama fitinanne fa a dalilin tsawaita sallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'az. Mu'az fa sahabi ne, kuma sallar farilla ne ma ya daɗe, kuma a karatu ba a wai addu'a ko alkunutu ba, amma ya riƙe mutane a doguwar sura. Annabi ya ce masa, kai fitinanne kake so ka zama? Ya masa faɗa ya ce kar ka sake irin wannan. Ya ce ina wa shamsi, ina wa laili, ina wa duha, dole sai ka ɗauko bakara. Amma ka samu wani limamin ba zai taɓa iya wa shamsi da wallaili ba, a tunda ya iya bakara, ya iya yasin, ya iya duk, ya zo shi zai ɗauko ya tayi. Allah ya kyauta. Don Allah jama'a, a bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza salla wahdahu falyusalli kaifa sha. Duk wanda yake sallah shi kadai yayi yadda yake so. Amma in kana sallah da mutane to ka takaita, ka riƙa la'akari da cewa su ma fa suna da haƙƙi a cikin wannan sallar, ba taka bace kai kadai. An gane ko?
Al-Imam an-Nawawi yake faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim bayan ya kawo wannan hadisin, sai ya ce fi hadha al-hadith al-amru lil imami bi takhfifi salati bi haythu la yukhillu bi sunnatiha wa maqasidiha. Ana so mutum liman ya takaita a cikin sallah ta yadda dai sunnar sallar da manufarta ba zai sa ya tauye ba. Matukar manufar sallah da abin da ake so ya cika, don Allah ka yi ruku'u haka. In kai ruku'u aka zo addu'a, mutane suna son alƙanutun, amma tsoron mutane shine in ka fara yaushe zaka gama. Galibin mutane ba su da matsala da alƙanutu, amma matsalar su ita ce in aka fara yaushe za a gama. Jama'a an fahimta? Fa'ida ta takwas, yushra'ul qunutu inda nawazili fi jami'i salawatil khams. Idan aka samu tura ta kai bango, aka zo nazila ta yi yawa, to idan kuka zo alkunutu ana iya a duka salloli guda biyar ɗin, ba kawai asuba ko magariba, a'a, ana iya a kowace, dukansu. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas kamar da yake cikin Sunan, hadisi ne hasan, yake cewa qanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaharan mutatabi'an fi dhuhri wal asri wal maghribi wal isha'i wa salati subh. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan sallolin sai da ya riƙa yin alkunutu a ciki. An gane ko? Fa'ida ta tara, ya ta'akkadu alqunutu inda nawazili fi salatay al-maghribi wal fajr. Amma ya fi yi a sallolin nan na bayyane, magariba da asuba. An fahimta? Magariba da asuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yin su, kamar yadda hadisin Anas dan Malik ya nuna, kana alqunutu fil maghribi wal fajr, bi ma'ana kana alqunutu aktharuhu fil maghribi wal fajr.